Dino Melaye da tsohon gwamnan Imo da kuma sauran abokan su 'yan PDP sun tashi sun fice daga wajen sauraron sakamakon zaɓe. Wannan ya samo asali ne bacin da suka kawo korafin su kuma suke tunanin ba a saurara ba. A inda shi kuma shugaban INEC ya tabbatar musu da cewa INEC tana daman ta yi duba ko ta review a wajen da aka ce an yi almundahana ko kuma an je an yi over zaɓe a wajen. Amma INEC ba ta da daman ta bar faɗan zaɓe ta tafi zuwa duba ko review. Ya ƙara da cewa sun jira an gama faɗan sakamako tukunna za a je a duba a inda suka yi korafi. To su kuma an sassace ina ga bata musu daɗi ba suka tashi suka fice. Bara dai ku ji da kunnen ku.
I like the suggestion made that the Commission has power under the Electoral Act to review results. But that power is contingent upon one procedure. The process has to be concluded first before you can then talk about power to review.
Sai an gama faɗan
I want to assure political parties that any evidence that you have of any alleged wrongdoing at any level of the process, whether it's at the polling unit or at collation level, please forward this information. And I promise you, as soon as the process is concluded, we will then do the review as provided by law.
A ƙarshe yi wa 'yan kowace jam'iyya alƙawari da cewa idan har an gama faɗan zaɓen nan, idan da mai wani ƙorafi ko wani complaint ya tura musu, za su duba sannan su yi amfani da shi accordingly. To shugaban INEC, Allah ya baka damar yin adalci. Allah ya samu dace.